Barka da zuwa wannan mitin namu na kwamitin zartarwa ta jihar Kano wanda muke yi a yau ranar Laraba. Wana tabbatar muku cewa ziyara da na kai ƙasar China da Dubai an samu nasara ƙwarai da gaske. Ziyarar China dama ƙungiyar gwamnoni na Najeriya ta shirya wannan ziyara domin a je a ga bikin baje koli na duniya a ƙasar China. Kafin mu tafi, gwamnoni mun yi mitin, mun tafi da ƙuduri guda ɗaya. Mun fahimci cewa akwai matsala wajen harkar noma, musamman ma amfani da na'urori na zamani na wajen yin noma. Har yanzu abubuwan da muke amfani da su wajen noma wanda aka gada ne kuma ba sa ba da yanayi yadda za a yi noma sosai da sosai irin na zamani. Tun daga kan wato gyaran gona kamar su huɗa da kaftu, ta kan shuka, ta kan sa maganin ƙwari, ta kan girbi, ta kan ma sarrafa wato abubuwan da aka noma. Waɗannan abubuwa duka yanzu akwai hanyoyi na zamani na yin su da sauƙi da kuma yin su da yawa a ɗan ƙaramin lokaci. Ga waɗanne ne muke ganin za su fi mana amfani, sannan a haɗe gwamnatin tarayya za ta taimaka a ga yadda za mu samu waɗannan kayayyakin aiki. Sannan na je Dubai, na yi mitin tare da waɗanda suka kawo mana kekunan ɗinki na ƙananan hukumomi 44. Babban matsalar da muka fuskanta dama shine ba mu iya biyan ɗan kwangilan nan wanda ya kawo kayayyakin nan ba, sai ɗan kwanan nan muka iya biyan sa kuɗinsa. To saboda haka yanzu za mu duba yadda za a yi training da kuma yadda za mu tsara a fara amfani da irin waɗannan kekuna da muke da su. Dawowa na gida kuma ran Lahadi mun ƙaddamar da wato kwamiti na haɗaɗɗen gwiwa na masu faɗa aji a kan harkar sufuri. Wannan ƙungiyoyi sun yi ƙungiya guda ɗaya domin su taimaka wa gwamnati yadda za a tara kuɗin shiga wanda za a dinga biya a kullum. Waɗansu za su biya ₦100 a kullum, waɗansu za su biya ₦200 a kullum, waɗansu za su biya har ma ₦1,000 a kullum. Wannan ya haɗa da 'yan taxi, da 'yan daidaita sahu, da 'yan tifa, da 'yan tanka, da 'yan nan jihar Kano. Sannan kuma shekaran jiya ranar ma'aikata. Dama ranar ma'aikata ɗin nan a nan jihar Kano aka haife ta. Lokacin marigayi gwamna Muhammadu Abubakar Rimi shi ne ya fara ƙaddamar da 1 ga watan 5 na kowace shekara ya zama ranar ma'aikata. Dama kuma wannan aƙida ce da aka ɗauko daga gwamnatocin 'yan gurguzu wanda tana da amfani ƙwarai da gaske. Kaduna daga baya, sannan sauran gwamnatin Najeriya ita ma ta ɗauka ya zama na ƙasa gabaki ɗaya. Da yake abubuwa ne muhimmai kuma dama muna duban sa, musamman ma malaman makaranta. Sannan kuma sun ba da kyaututtuka, waɗansu kwamishinoni ma sun samu kyaututtuka. Sannan sun ba kuma waɗansu ƙananan ma'aikatansu wanda suka yi fice.